Barkanku da sake zuwa tashar Action Hausa TV. A yau kuma za ku ga yadda aka yi wa babbar jaruma wato Fati Washa tambaya har sai da ta miƙe tsaye sannan ta iya dagewa ta ba da amsa. Sannan an mata wata tambayar da ta ce wallahi wannan tambayar da ƙyar na amsa ta. Idan yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan channel namu na Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kowa ya sani dai ana yin hira da manya-manyan jarumai na masana'antar Kannywood da kuma wasu guraren wanda ake nufi da celebrity, wanda ko da mutum ba jarumi ba ne inda ya zama sananne shine celebrity. Fati Washa dai kowa ya sani cewa ta fito a fina-finai da dama wanda ya sa aka santa a duniya. Don haka an fara yi wa jarumar tambaya da cewar ya aka yi ta kasance a cikin shirin Labarina. Wannan ta sa Fati Washa ta ce eh to da can na so na shiga to amma sai a wannan lokacin. An mata kuma tambaya da cewar shin Fati Washa kuna tare da Nafisa Abdullahi kuma ƙawarki ce. Shin lokacin da kika shiga Labarina ba ku samu takun saƙa ba? Inda ta ce daman sai da suka zauna da shi mai fim ɗin suka tattauna sosai, daga nan kuma har ta amince kuma ta shiga wannan fim ɗin. Sai dai a wata majiya ta can baya suna magana cewa Fati Washan sai da ta ba da naira miliyan 1 sannan aka saka ta a cikin shirin Labari. Sai dai jarumar an yi mata tambayar cewar da ta so ta auri wani wanda yake a cikin shi ma jaruman masana'antar ta Kannywood ne. Wannan ya tashi hankalin Fati Washa da tana zaune ne, inda Fati Washa ta miƙe ta yi zarya sannan ta dawo ta zauna. Ta dage ta taƙarƙare inda ta ce wannan dai a bar wannan magana saboda wannan abun kawai nawa ne dai na musamman. Idan yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, to ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora.